Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu, inda za mu sharhi tare da bakonmu kan wa'innan kanun labaran da muka karanto muku. Barkamu da dawo.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin wato fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma masanin harkokin siyasa da wato tarihi a Najeriya, wato Alhaji Mamun Sale ko kuma Malam Mamun Sale, wanda kuma dama ba bako ba ne ba a cikin shirye-shiryenmu na yau. An kai da dai barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigowa.
To madalla. To a mu fara kallon wannan babban taro na kaddamar da yaƙin neman zaɓe na shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Bola Ahmad Tinubu, wanda duka kusan za a ce kallo ya koma sama. Abubuwa da dama da suka faru a yayin wannan taro, akwai farko dai mutuwar wannan shi dan majalisa da ya yi a gurin, sannan kuma an ruwaito waɗansu jefe-jefe da waɗansu fusatattun matasa suka yi a dandalin wannan taro. Sannan uwa uba, ana tunanin duk da dokar da INEC ta kafa na takaita yaƙin kashe kuɗaɗe haka barkatai, sai da aka samu jirage kawai na mallakan attajirai 30, sannan da kuma sauran jirage rututu na haya da aka yi domin aje wato wannan taro. A dunkule, ya ka kalli taron, musamman da jawaban wasu daga ciki?
To wannan taro dai babban taro ne, saboda idan ka kalli jam'iyyar APC, jam'iyya ce wacce take da gwamnatin tarayya a hannunta. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kansa uban tafiya, shugaban Muhammadu Buhari, ya halarci wannan taron gami da gwamnoni wajen 10 ko 11. Kuma shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC yana wurin da manyan jigajigan jam'iyyar APC. To abubuwa sun zo sun faru bayan da watakila aka tsara ba, saboda in ka duba wato shi kansa Bola Ahmed Tinubu, wato wanda ake wa kara, wanda taronsa ne shine kashin bayan taron, wato ya yi kurakurai wanda bai kyauta a ce sun faru ba. Na farko dai, wajen sakowa daga matattakalan nan ya ɗan yi tangaɗi, sai da mai kula da shi ya ɗan tallafe shi.
Na sauka na jirgin kenan?
A na filin Stadium.
na To.
Tattakuwar da zai yi, sai da wani ɗan tangaɗi, wani mai kula da shi ya tallafe shi, ya riƙe shi. Bugu da ƙari, wanda ma ya fi tsanani shine jawabi da ya yi na cewa wato inda ya amince, maimakon ya ce Allah ya albarkaci jam'iyyar APC, sai ya bige da cewa Allah ya albarkaci PD, sai kuma ya farga ya karasa da haka. To kaga babu yadda za a ce kana taro irin wannan, ga tutocin jam'iyyarka, ga alluna da aka rubuta APC, ga abubuwa da aka na yankan shakku wanda suka bayyana a gabansa.
Amma kuskuren da ake cewa na menene ake cewa tsakanin na subul da baka, ba za a iya karɓan uzuri?
Ba za a iya karɓa ba.
Wato kuskure ne mai tsada.
Mai tsada matuƙa, saboda taro irin wannan kake wa al'ummar Najeriya jawabi, dole ka zama nutsuwarka tana cip cip a kanka. Kar kana jawabi kana tuna wani abu. Dole ka samu nutsuwa ingantatta kuma kamilalla. Don haka wannan kuskure da yi, ban yi tsammani 'yan Najeriya za su yafe masa ba. Ya kyauta a ce ya faɗi sunan jam'iyyar ta APC daidai wa daida, ba su wannan ba lokaci ba ne su da baka. Kaga a yafe masa gaskiya yana da wahala.
To amma yanzu wannan za a iya cewa zai tabuka, zai yi tasiri kenan ga jam'iyyun adawa?
To Yawanci abin da nake tsammani za a yi zargi, zance ne da aka sha faɗi a kan shi Bola Ahmad Tinubu, Jagaban Borgu, wato cewa ba shi da ƙoshin lafiya. Wannan ce watakila 'yan siyasa abokan adawa za su nuna jama'a ce, to kun ga mutumin naku hatta zance ma bai iya ba, maimakon ya faɗi jam'iyyarsa sai ya haɗa da jam'iyyar PDP ta adawa da kuma tasa ya gwama wuri ɗaya. Don yanzu na ga har ana ta zolaya, ana cewa sabuwar jam'iyya da aka ba ita ce PDAPC.
Eh, haka na ga.
Sabuwar jam'iyya ce da aka kamar yadda ake zolaya ake wasa. To ka gani, magana ta biyu kun muhimmiya wadda kai batunta shine dandazon jirage na attajirai da wanda aka iyo haya suka hallara a Jos. Wato abin mamaki ne lalle hukumar zaɓe kuma a dokokin zaɓe na ƙasar 2022 wato ya nuna cewa amfani da kuɗi ya wuce kima, wato ba a yarda da haka ɗin ba. To amma irin wannan abu, tabbatar da wannan dokar ta tabbata a ƙasa abu ne mawuyaci, saboda yanzu watakila duk mutum zai da zai yi ƙorafi ya ce ai an kashe kuɗi wajen hayar jirage, watakila ƙarƙari a ce masa a to ai ba daga aljihun jam'iyya aka bayar ba, attajirai ne suka zo da jiragen su. Amma mutane da yawa suna zargin cewa siyasan nan da za a ta 2023, wato za a kashe kuɗi har ya wuce adadin da hukumar zaɓe ko dokokin zaɓe na ƙasa ya ba da izini a yi.
Wasu mana ganin tuni an wuce wannan adadi.
To ka gani, tun daga zaɓen fidda gwani.
To amma ana magana waɗannan hare-hare, a yaya ake anya kuwa akwai yiwuwar a wasu hasashen da wasu ke yi cewa zaɓen nan in aka ci gaba da irin wannan tarzoma, wannan dan takara ya je can an jefe shi, an kai hari can, a wannan abu duk da gargaɗin da shi wato shugaban wannan kwamiti na zaman lafiya Abdulsalami Abubakar yayi, wannan lamari ko zai yi tasiri?
To gaskiya idan 'yan siyasa da magoya bayansu ba su sawa bakinsu da hannayensu linzami ba, to gaskiya wannan hargitsi da ake yi, a harbi wancan, a jefi wannan, a yawa na ihu, a yawa wannan a ture, wato ba zai haifi ɗa mai ido ba. Zai zama na zaɓen nan 2023, ko in ma an yi shi, mai yiwuwa a samu abin da ba a so, asarar rayuka da dukiya da kuma raunuka ga mutane. In kuma an duba an ga abin ba yayi ba ne, mai yiwuwa a ɗaga shi zuwa wani lokaci. To kuma lokacin ƙwararre ne, 29 ga watan 5 na baɗi za a ba da mulki. To kaga yanzu ita gwamnatin tarayya da hukumar zaɓe ta samu kanta a tsaka mai wuya, da shi wannan kwamiti na Janar Abdulsalam Abubakar na zaman lafiya tsakanin 'yan siyasa. Kaga abu ne da ya kamata su dage yanzu su fara daƙile waɗannan abubuwan, saboda abun kullum yana yawaita. An harbi Atiku Abubakar, yanzu an je Jos an jefi, an yi jefe-jefe a cikin stadium da sauran abubuwa irin wannan. Ya kyauta a yi karatun ta nutsu, ita hukumar zaɓe ta tara duk 'yan takarkarin nan, su sake taro da su, su jaddada musu cewa zaman lafiya shine babban ƙashin bayan rayuwar Najeriya a matsayinta na ƙasa, ba ma zaɓen ƙasa ba.
To na to ban sani ba ko ka bibi wannan labari da yake ta kai kawo, inda ma har kotu ta dakatar da wannan harƙalla na ƙoƙarin sai da hannun jarin wannan jirgi na Najeriya da ake ta murnan cewa an samar da shi bayan shekaru kusan 30 ko 40 da suka wuce, sai kuma gashi Najeriya na ƙoƙarin a wato cefanar da wannan jirgi ga ƙasar Ethiopia. Me ya kawo abin nan? Kowane ƙarin haske za ka yi akan wannan?
To wannan sabon kamfanin jirgin sama na Najeriya mai sunansa Air Nigeria, a tsarin da wato ma'aikatar sufurin jiragen sama ta aiwatar, wato za a samu kashi 49 mallakin kamfanin ƙasar waje, kashi 46 mallakin 'yan Najeriya, kashi 5 shine mallakin gwamnatin tarayya.
Kashi 5 kawai?
Kashi 5 shine mallakin gwamnatin tarayya. Wato kaga 49 ana zargi ko kuma an yi magana da kamfanin jirgin sama na Ethiopia, wanda yana daga cikin manyan kamfanin jiragen sama na Afirka, cewa su ne za su samu kaso mafi tsoka, in ma ba duka ba, na wannan 49 ɗin. Kuma 46 ɗin 'yan Najeriya. Akwai zargi mai yawa kan cewa ministan sufurin jiragen sama na Najeriya, Hadi Sirika, yana da alaƙa ta kud da kud a wannan abubuwan da ake shiryawa.
Wannan ya bayi da ita ƙungiyar masu jiragen sama masu zaman kansu su kai ƙara kotu, wannan a ciniki ko kuma wannan tsari a rushe shi ko a dakatar da shi, kuma suka samu galabar yin haka. Wannan shine matsayin abubuwa.
To amma a game da kamar abin da ya shafi harkar tattalin arziki, wannan ba zai zama kamar a ce wani abin kunya ba ce Najeriya da kanta a ce kashi 5 kawai take da shi a cikin irin wannan, wanda in kai la'akari da ko ita Ethiopian Airlines ana maganan kashi 90 duka jari ne na ƙasar.
To kaga a Najeriya, tunda mun taɓa yin Nigerian Airways, an sha auna shi ya faɗi, a zo a sa jari, wani tare ta jiragen sama ta sa jari domin a yi wannan kamfanin, a samu riba, a samu amfani. Amma kaga daga ƙarshe sai kaga kuɗin an sace, jiragen wasu sun shiga wani halin yazu, ababe da dama marasa daɗi suke faruwa. Watakila ganin wannan nakasin da jirgin da gwamnatin tarayya ta mallaka 100%, watakila shi ya sa aka yi tunanin bari a fito da wani salo, watakila zai taimaka.
Mutane ba za su yarda dukiyarsu ta lalace
ba. Ta lalace ba. Yanzu kaga kamar lokacin da ake da P&T gidan waya, kaga lokacin muna da Nitel, wato waya ba ta tasiri. Amma yanzu da yake 'yan kasuwa sun kama harkar wayan nan, kaga yanzu duk waya duka ɗaya za ka samu, kuma babu wani tasgaro a waya da ake amfani shi. Amfanin shigo da 'yan kasuwa kenan, saboda ba za su yadda ba su yi asarar jarinsu.
To mu je ga waɗannan manyan ko 'yan takarar shugaban ƙasa biyu da suke rufawa waɗannan manyan jam'iyyu APC da PDP baya, wato ina nufin NNPP da wato Labour na Peter Obi da Kwankwaso. Kowanne daga cikinsu bai da hurumin riko na jiharsa, wato shi Kwankwaso shi ma jam'iyyar APC ke rikon jiharsa, sannan shi ma Peter Obi jam'iyyar APGA. Amma duk da haka kuma gashi nan ana ta takun saƙa tsakanin su manyan 'yan takarar, inda ake ganin nan suka fi tasiri, suna ba su ga maciji da gwamnonin. Yaya ake ganin tasirin waɗannan su manyan 'yan takara guda biyu in ka wato akasin saɓanin shi Atiku da yana da jiharsa, shi ma Bola Ahmed Tinubu yana da jiharsa?
To kar ka mance wani jami'o'i biyu da ka faɗa, wato NNPP ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma ita jam'iyyar LP, Labour Party, mallakin Peter Obi. To jam'iyyu ne na yanki, tasirinsu ya fi ƙarfi a wannan yankunan nasu. Kaga yanzu ka ɗauki Kwankwaso, tasirinsa a nan Kano yana da matuƙar ƙarfi.
Kuma duk da bai riƙe da gwamnatin jiha.
Yawa, duk da cewa gwamnatin jiha wata jam'iyya ce take mallakewa, amma ƙarfinsa da kuma farin jininsa yana da tasiri. To ganin wannan tasirin waɗannan 'yan takarkaru, gwamnonin jihohin wannan yankin kamar shi Peter Charles Soludo na Anambra da kuma shi Peter Obi da jiharsa ce shi ma. To kaga aka samu wato adawa mai ƙarfi, saboda suna ganin ga wani ya zo daga baya, ba shi da gwamnati a jiha, amma ƙarfinsa da ƙarfin faɗarsa yana neman ya mamaye ƙasar gaba ɗaya. To ganin wannan shine suke musu wato a tarko, suke sukansu, suke nuna cewa ba su isa ba, dole ne jam'iyyar da take mulki ita ce za ta mallaki wannan jiha. Kuma ban yi tsammani ba za a samu haka ɗin yadda nake ganin abubuwa.
To akwai jita-jita da ake yadawa kafin fidda wannan alkaluma na cewa duniya ta cika shekaru, ta cika wajen adadin al'umma miliyan 8,000 a daidai wannan lokaci, wato biliyan 8. A wasu raɗe-raɗi da ake na cewa ai akwai shirye-shirye da ƙasashen yamma ke na rage ma adadin al'ummar duniya, ana ganin ya kamata a mai da yawan adadin tsakanin biliyan 5 zuwa biliyan 6, in aka kaje 7, 8 ma ya yi yawa. Wannan ya zama kamar wancan jita-jita ne, ko dai kana ganin akwai kamshin gaskiya a cikin ƙoƙarin da ake na rage al'ummar duniya?
To ban san me suke nufi da ragewa ba. Matakan da za a ɗauka dai shine takaita haihuwa, shine na farko. Kuma kamar yadda China take da matakai na rage haihuwa, nan da 'yan kwanaki, nan da ɗan lokaci kaɗan, India za ta kere ta, ta zama ta ɗaya Saboda yawan haihuwa.
haihuwa.
Don su China sun takaita yawan haihuwa akan kowane Iyali watakila ko ɗaya ne ko biyu ne, ban haƙƙaƙe ba, amma ita India ban yi tsammani suna da irin wannan dokokin ba. Don haka kaga India nan da 'yan shekaru masu zuwa za ta fi kowace ƙasa a duniyan nan yawan al'umma. To babban mataki watakila da su wanda suke harsashin cewa a rage yawan jama'ar duniya, watakila in muka bunƙasa aka yi yawa za mu cinye abincin duniyar, za mu shanye ruwan duniyar, wanda akasari mu a addinin mu a nan ɓangaren Afirka arzikin Allah baya karewa. In dai Allah ya halicci mutum, wato zai tanada masa abin da zai ci da abin da zai sha. Hatta iskar da za mu sha ba za ta taɓa karewa ba, a nan fahimta. To amma duk da haka tsari yana da kyau, kada ya zamanto an cika duniyar da jama'a mai ɗimbin yawa inda ba za su sami kyakkyawan ilimi ba, ba za su sami kyakkyawan kiwon lafiya ba, da ababe da dama. Abinci kowa ma tun da kaga kwari da dabbobi su ma suna ci suna sha, kuma duk inda aka yi yawa ba za a rasa wani abu
Lallai kuwa. To mu karkare da maganar ASUU.
Maganar ASUU.
Yawa.
Akan zargin da suke ma wato Ngige akan cewa yana da hannu a wajen ganin ba a biya su duka albashinsu ba, wanda suka bayyana cewa ma ya matsa na ƙungiyar wato ASUU ba baki ɗaya.
To Chris Ngige, ministan ƙodago na tarayyar Najeriya, mutum ne da ya gwamna da kuma tarihin siyasarsa, mutum ne wanda ya yi fice, yana ya yi ƙoƙari irin ƙoƙarinsa, kuma mun ga yadda ya riƙe jihar da ya mulki, kuma mun ga yadda ya taka rawar siyasa. To zancen cewa ASUU, Chris Ngige ya tsani ASUU, wannan ban yi tsammani ba zancen ya zauna, saboda idan aka duba ASUU ta ɗauki yajin aiki wata 8 tana yajin aiki, ɗalibai 'ya'yan jikokinmu suna zaune a gida ba sa karatu. To ganin wannan takaici, ita ASUU duk irin lallashin duniya da za a mata, a lambarin ta ƙi komawa aji, sai da ƙyar da kakakin majalisar wakilai na tarayya ya shiga aka wani tsari aka ce su dawo, suka lamunci dawa. Yanzu ma da suka dawo sun fara tattaki, suna cewa yau ba za a yi lacca ba, za a fita tattaki. To irin wannan abubuwa babu mutumi in dai minista ne ko kuma wani mai madafan mulki a hannunsa ya lamunci wannan ƙungiya, tunda ba ta jin kira ASUU, ba ta jin lallashi, ba ta jin ku yi haƙuri, babu kuɗi a ƙasa yanzu, a yi maleji da har zuwa wani lokaci. To kai ga kin ga wato ina ga Ngige baƙin cikin wannan turjiya da gardama ta ASUU shi yasa ya ga wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce da take fafutukar wanzuwan Najeriya ta jama'ar da suke da ilimi.
To amma kamar uzurin da su wannan malaman jami'o'i ke badawa ba za a iya la'akari da shi ba, inda suke ganin facakar da ake ko yanzu a bayaninka na yadda aka yi cincirindo wajen yaƙin neman zaɓe, wato akwai inda 'yan siyasa ke karkata akalar kashe kuɗinsu fiye da inda ya kamata. Ba za a iya bada wannan uzuri ba?
Wannan uzuri ba za a ba, saboda yanzu idan ka duba mutumin da yake aiki a ofis da AC da alkalami da kujera, yana zaune ba ƙura ba tashi hankali, albashinsa ya ɗara na mai tura baro a kasuwa.
A sosai.
To ba za ka gwama kanka ba ka ce ni da nake aikin kaza ya kyauta albashi na ya daidai da wancan. Ba zai taɓa yiwa ba. Ba a muƙarana, ba a gogayya tsakanin albashin wani da wani. Kawai abin da zaka ce a inganta mu albashina, amma karka ce da ana biyan santa naira miliyan 35 a wata, ni ma sai an bani 35 a wata. Ina ga an sa son kai. Amma babu laifi mutum ya ce aikin da nake muhimmi ne kamar na waɗancan, a gyara mu albashina don ni ma ya zama na ji daɗin aiki, ina aiki cikin kwanciyar rai.
To masha Allah. To ina ga fa'iza mu je zuwa ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu dan je mu numfasa. Idan mun da zamu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Cross.
Nan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina
To ba da masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu mu shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawa.
To barkamu da dawa. Hello, barka dawa.
Barka da dawa.
To muna da mai kira akan layi. Bismillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To madalla, Alhaji Sanusi, bismillah.
Suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Malam Umar Gombe da Malama Fa'iza da kuma shi babban bako, dukan ku ina muku fata alkhairi, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai, muna godiya.
To na farko dai zan fara da godiya ga Allah. Za mu iya cewa alhamdulillahi a wannan bagire. Yau ba za mu yi sharhi dogo ba domin muna cikin farin ciki, muna murna. Ƙara godiya ga Allah da ya bamu wannan dama, ya nuna mana wannan lokaci da muke jira mu gani. An yi taro na jam'iyyar tsintsiya a jihar Plateau jiya. Wannan Allah ya taimake mu, mun fara samun nasara kashi 99 cikin 100 mun same ta.
A ta ina?
Na'am.
Wace nasara kenan, ta ina?
Ita ce zan yi muku bayani.
To a gurguje.
Ita ce ɗan takarar jam'iyyar mu na PDP, dan Tinubu ma dan PDP ne yanzu.
To.
Ya tabbatar da cewa PDP yake yi wa aiki, saboda ita ce a ransa, ita ce yake ganin mafita a wannan ƙasa. Shi yasa Allah ya mace bakinsa ya gaza kiran sunan jam'iyyar da yake takara a kanta saboda ƙaunar da yake yi ma PDP da kuma yaƙin neman zaɓen da ya kamata. Da wannan muke iya cewa 'yan Najeriya su ci gaba da addu'a, dama addu'a maki karɓar ɓaci. Bisa ga wannan kiran 'yan Najeriya su ci gaba da addu'a kamar yadda Tinubu yake yi ma wannan jam'iyya addu'a da fata alkhairi da kuma yaƙin neman zaɓe. To 'yan Najeriya mu ƙara himma mu ci gaba da wannan yaƙi, tun da ci ƙarshen ɗan takarar jam'iyyar APC yana PDP aiki ne. Bisa ga wannan gaba ya tabbatar mana cewa a Najeriya jam'iyyar APC ta ƙare, babu wata sauran jam'iyyar APC a Najeriya. Sai kuma koken da za mu yi anan shine bai kamata ana ɗaukar jirgin gwamnatin tarayya ana zuwa kamfen ɗin siyasa ba. Wannan mun yi da wannan aiki da aka yi, kuma ba mu ji daɗi ba a ce an ɗauki kuɗaɗen 'yan ƙasa ana sharholiya da su, ana ɗaukar jiragen fada shugaban ƙasa ana zuwa wannan yaƙin neman zaɓe. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a mutunta dokokin ƙasa, domin dokar ƙasa ita ce ta yi shimfiɗa a cewa taron siyasa daban, taron gudanar da mulki daban. Da wannan muke kiran Allah ya tada babban bako gida lafiya, kuma Allah ya tashe ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To madalla, Alhaji Sanusi Lalan, muna godiya da wannan wato gudumawa da ka bayar, da fatan kuma wato ko da yake ya yi wa jam'iyyar. To bari mu je zuwa ga wata wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe da Malama Fa'iza da Mahmud Sale, ina muku barka da warhaka.
To na'am, Barka ka dai.
Barka.
Eh, kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa na Johnson a Kwantagora.
To Alhaji Abubakar dan Hausa, barka da shigowa.
To madalla, Umar Gombe, magana na saboda Allah muna cikin farin ciki, kuma yau ba don dai da kiran waya ba muna samu ba da mun bari ma wasu su kira kamar yadda suke ganin mun dakace wuri don su samu, amma ga dan gwagwarmaya da ya shigo Muhammadu Sani da ya fashin baki bakin gwargwado a gwani da Allah saka masa da alkhairi.
To Allahumma amin.
To zan fara a gurguje da maganar INEC, hukumar zaɓe.
Na'am.
Sai ita hukumar zaɓe menene a cikin jadawalin da ta yi na 'yan takara su yi kaza su yi kaza. Shi ita har yanzu ba a kai ga inda aka mata laifi ba, har yau bata ga inda aka cewa wasu jam'iyyu sun taka doka ba har yanzu da ya kasa da hito da dakatar da wannan abu kuma ta yi kursin da wani ba zai ƙara yi ba. Abu na farko da na duba, an kai hari jihar Zamfara, PDP na taro, an kai a Kaduna, PDP na taro, an kai a Maiduguri, PDP na taro. To shin wani an kashe mutane, to wani laifi take so a yi wanda ya wuce wanga da an yi kamata ya ta nuna mutane da ya da Allah waje da abin da ya faru? Kaga kamar tana ba mu labari ne kenan har yanzu shiru. To magana Tinubu, ai dama haka ya kamata ya yi.
Ai Umar, idan rana ta fito aka ce wallahi ta san hannu baya kare ta. Wanga abin da yayi ya nuna mana har yau waje ina ƙara suna da ake cewa ba zai yi magana ba sai an tsara mashi. To Tinubu ya gane in zai bada kuɗi ya bayan magoya bayan shi duka yan PDP ne, saboda su suka tsara mashi wani haka. Kamar Mahmud za su yake gyara wata sabuwar jam'iyya, ba wata sabuwa ba ce.
A ba shi ya faɗa ba.
Babu wata. Saboda haka mun ji daɗi ko muna ba da gudunmuwa 100%. Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya, muna muku fata da kai.
To lallai yau yan APC gare ku kenan, ba ku shigo ba, watakila yau za ku bar yan PDP su rika. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, muna jinka.
Masha Allah, da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Ina yi babban bakon ka barka da zuwa, mai gida na Muhammad Salim.
To yana jinka, yana jinka.
Fatan Allah mai da shi gidan shi lafiya.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Kuma labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin nan da kuka yi magana akan shi ɗan takarar wannan shugaban kasa na jam'iyyar APC. To a zahirin gaskiya abinda shi Bola Tinubu ya a wannan wuri, domin Allah, to gaskiya ya fi da baka. Muna fatan 'yan siyasa za su zanke sanin me suke yi. A ce ga tutocin jam'iyyar ka, amma ka ɗauki wata jam'iyya ka saka a rayuwarka, to kenan tana ta hana ka rawar gaban hancinka kenan. To muna kira gare su da su san me suke yi in sun je wurin gudanar da harkar siyasa su. Sannan abu na biyu shine sai wannan magana ta ita ya ƙungiyar ASUU da ake magana a kai. To muna kira gwamnatin tarayya a zahirin gaskiya ta biya mu ASUU bukatunta domin a kawo ƙarshen matsalolin nan, a koma aiki. Ko da dokar ƙasa ta ce kada a ba su wannan kuɗi, a dibi muhimmancin abun. Domin mi mun ga har 'yan ta'adda a ƙasar nan an ba kuɗi a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto, an ba da kuɗaɗe da aka sace ɗalibai a makarantu. Mun ga yadda aka ba da kuɗaɗe aka sako wannan ɗalibai, tunda ita gwamnatin tarayya ba ta da wani ƙarfi sai na ta ba da kuɗi a 'yan bindiga. To ba mu ga illar ba wa'annan jami'u kuɗi ba dan dai ba su yi aiki ba. Saboda mi? Saboda aikin da suke yi ya yi kuskuren da suka yi na kin aikin da za a kin biyan sun. Dan haka gwamnatin tarayya mu mun iya ganin laihinta. Domin mi? Domin muna ganin babu 'ya'yansu a cikin makarantun nan, duk 'ya'yan talakawa ne. To me yadda za su tausaya ma talakawa da 'ya'yansu in dai har don su ake mulki a ƙasar nan? Ka dubi yadda ake kashe kuɗi yanzu ana yawace yawace wurin wannan kamfen. Nawa za a kashewa wurin wannan aikace aikacen kamfen da za a cewa ya zama dalilin da ba za a biya wasu kuɗaɗen su ba na su koma aiki don dai ba su yi aikin da za a ba su kuɗi ba? Muna kira gwamnatin tarayya su gyara mana makarantun ƙasarmu, ko ba su yi mana wani abun da za a zo a gani ba, su dawo mana da yadda suke, yadda suka same su a cikin ƙasar nan. Wannan shugabanni a zahirin gaskiya sun gurɓata mana da ilimi a cikin ƙasar nan. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shugabanni na gari masu kishin talakawa da makarantun talakawa. Allah subhanahu ta'ala ya tada ku lafiya. Daga Suleiman Adebayo.
To Allahumma amin. Suleiman Adebayo daga nan Dirmi, Abuja. Assalamu alaikum. To kamar wancan waya ta tafi. A to assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar.
Na'am, Alhaji Usman, barka da shigowa.
Babban bako, barkan ku da safiya.
To barka ka dai.
Usman yana kira daga Kano.
To Alhaji Usman, barka da shigowa.
Yawa, barkan ku da aiki.
Yawa.
To da farko dai bari tafi kai tsaye kan magana babban bako da yake magana akan Abubuwan da suka faru a wajen kaddamar da neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu.
ASUU. To. Na'am.
To na ji babban bako yana magana kan cewar shi Tinubu lokacin da yake taka step ya ɗan yi tangaɗi sai da aka ɗan tarbe shi haka. Ya kuma zo zai faɗi PDP, zai faɗi APC, yake PDP. Ni ana ɗan ganin dai alhamdulillah, in dai wannan ɗan ƙorafin su ne jam'iyyar PDP ta gani a cikin wannan harkar, to alhamdulillah an ci nasara.
To.
Domin na tabbatar sun tsorata da taron da aka tara a wannan wuri.
Haka ne?
An yi taro an gama shi lafiya, babu hatsaniya. Kuma an ba da cikakken tsaro a wannan taro. So ya kamata su yi koyi da abin da aka yi a Jos. Idan sun yi nasu taron su daina korafin an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. Ga taro an yi shi an gama shi lafiya. In ma an samu kurakure, kurakure ne wanda ba su kai a yi magana a kansu ba, su ma kansu ba su yi magana a kansu ba. Sai ɗan tangaɗi da wajen taka abin hawa da Bola Ahmed Tinubu. Kuma babban bako alhamdulillahi shi ma ya kai shekarun da ina ganin wannan ya kamata iyo Bola Ahmed Tinubu uzuri. Duk mutumin da zai taka wani abu a shekarun da ka kai 60, To magana ta gaskiya, dan ta ɗan girgiza ba wani abin damuwa ba ne a na hanja. Kuma shi tuntuɓan harshe babu wanda baya yin sa. Wanda Allah ya yi shi kuma ya yi ƙoƙarin ya yi maganin sa. Saboda haka babban bako na ganin wannan ba wata matsala ba ce, illa PDP ta tsorata da harkar. So da wannan nake kira ga 'yan siyasa da su kiyaye ba a harshenan su wajen ɓata juna. Kasan nan ita muke duba, ita muke ƙoƙari. Allah ya kawo mana wanda zai gyara mana ita. Duk 'yan takarkarin nan, a fahimta ta, duk 'yan takarkarin nan kawai dai da bakin kirin ne ƙara baki baki, dukkaninsu babu wani wanda za ka ɗaga shi ka ce wannan gashi kaza da kaza da kaza, ko ne da nasa lam'ar. So da wannan nake fatan, ba nake babban bako fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya tashe ku lafiya. A gurguje akan ASUU da kake magana akan Chris Ngige.
To a gurguje, rabin minti. Kana da sakan 30, Alhaji Usman. Eh, kana da sakan 30 akan wannan magana ASUU.
To sakan 30. ASUU bai kamata ta ga laifin Chris Ngige ba akan wannan harkar. ASUU ba ta kamata ga laifin sa ba.
To me dalili?
Wanda za ta ga laifi, kamata ce ta ga ministan ilimi ta ɗora masa laifi. Amma shi Chris Ngige ina bakin ƙoƙarinsa akan sulhu da ASUU. So ya kamata su janye lafuza a kansa, su koma da lafuzansa akan ministan ilimi. Shi yake da alhaki kan gurgun akan harkar su. Shi kawai sulhu yake yi domin a samu sai domin a samu daidaito. Amma mai laifi su tafi kan ministan ilimi, su rinka ganin Amina ƙoƙari musu ƙoƙari ko bai musu ƙoƙari. So a gurguje, Allah tashe ku lafiya, Allah.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To muna godiya, amin, amin, amin. Alhaji Usman, dama zai yi wahala ya bugo bai yi maganan ASUU ba. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Bismillah, da wa muke tare? Bismillah.
Mai magana Ibrahim Alfa ne.
To Ibrahim Alfa, daga ina?
Daga Jos.
To daga Jos, barka da shigowa. Bismillah, a gurguje.
Daga Jos. Daga Jos.
Eh, bismillah, muna jinka. Eh, muna tare da kai, bismillah.
Ni dan korafin nan da yan PDP suke ta korafin nan da yan PDP suke ta yi akan wannan shugaba, akan shugaba wanda ya hau mambari, yake dan adam ne ai, shi zai iya yin dama.
To bismillah, muna jinka, muna jinka.
Na korafin da zan yi akan yadda yan PDP suke magana akan shugaba da ya hau mambarin nan na
Eh, bismillah.
APC. To ai dan adam ne, zai iya kuskure. Kai ma wata rana ne za ka iya kana cewa ka yi faɗi wani magana kuma ba haka ake, ba haka ya kamata ka faɗa ba. Kaga dan adam ne. Tunda shi ya nuna shi dan adam ne da ya kuskure kuma ya gyara kuskurensa. Dama dan adam ajizi ne ai. Yawa.
To muna godiya.
Korafi akan wannan abu.
To Ibrahim Alfa daga Jos, muna godiya. Ya ce wannan kuskure ne kawai da
Ajizanci ne na ɗan adam kenan.
Ajizanci ne. Assalamu alaikum. To wayoyin suna shigowa su tsinke. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah, da wa muke tare?
Malam Baba. Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, bismillah, da wa muke tare?
Gana da Comrade Nasiru Umar Gobir.
To Comrade Nasiru Umar Gobir, barka da shigowa.
Barka dai, ina ma babban bako Malam Mahmud Sali barka da zuwa wannan fili.
To madalla, yana amsa.
Da dukkan sauran 'yan uwansa waɗanda muke jin su, muke ganin su a idon mikiya.
Na'am.
Kamar irin su Umar Faruk Musa da su Gwangwazo da sauransu.
Na'am, na'am.
Wanda masu addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da digadigansu akan faɗin gaskiya.
Amin.
Ko ɗacinta.
Amin, bismillah.
Gaje ne game da Ahmad, game da maganan ɗan takarar APC Ahmad Bola Tinubu. A kada mu yaudari kanmu, ɗan takarar jam'iyyar APC bai da isassan lafiya. Wannan ba abu bane boyayye, wannan kowa ya san wannan. Shugabanci kuma kowane iri ne ana son mutum ya kasance yana da koshin lafiya. A game da maganan ASUU, wato mutane a daina sa siyasa game da harkoki na rayuwa.
Babu nau'i na rayuwa wanda kacokan ya dogara ne akan gwamnati. Saboda haka maganar ASUU, idan yau gwamnatin tarayya tana son a gyara da ASUU, 'ya'yan talaka su koma makaranta su karatu, wallahi za a yi wannan bai wuce awa ɗaya ba a yi a sasanta. Saboda haka ya kamata mu riƙa, mu talaka musamman waɗanda ba mu ci muka.
To lallai kamar wayar tasa ta katse. Ya koro bayanai Gobir daga wato jihar Sokoto kenan. Assalamu alaikum salam.
Umar Gombe, kai da abokin aikinka da ɗan kishin ƙasa jajirtacce Mahmud Sale, barkanku da safiya.
To barka ka dai, a faɗaɗa daga Zaria.
Eh, gaskiya ne wannan, kware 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 kuwa, kware kware.
To bismillah, a faɗaɗa.
Ka faɗa. Suna na Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Masha Allah.
To Umar Gombe, ko an tattauna batutuwa da yawa, Allah ya saka ma bako da alkhairi.
Allahumma amin.
A gurguje wurin yau jiya da muka tashi cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin jin daɗi, duk wani ɗan PDP da ɗan kishin ƙasa jiya ya tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya faɗi zaɓe. Bola Ahmed Tinubu PDP
Har ya faɗi? Har ya faɗi zaɓen?
Hello?
Har ya faɗi zaɓen?
A ya faɗi. Ai Bola Ahmed Tinubu sai ya riga rana faɗuwa da ƙarfin Allah. Ai abin da ya nuna ji a Plateau ma wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa. Saboda da PDP yake kwana, da PDP yake tashi, dan ba ma ya iya baccin. Bai yiwuwa in dai har ɗan jam'iyya ne na gaskiya kuma jam'iyyar shi tana ran shi, ka zo ka ɗaga harshe ana convention na zaɓenka, wai ka buɗe baki ana ƙaddamar da takararka a jiha, a ƙasa, a faɗin duniya ana kallon ka a state, wai ka ce kana ma PDP fatan alkhairi. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ya kira mu jiya mun ansa, mun tabbatar da cewa insha Allahu ma saura iris ɗan wasu kwanaki kaɗan ya rage Bola Ahmed Tinubu ya dawo PDP. Wannan shine gaskiyar magana. Da wasu gwamnoni masu muhimmanci za mu karɓe su, za su zo su shiga jirgin Annabi Nuhu in Allah ya so ya da mu da su, kuma za a yi mulki mai kyau. Dan PDP yanzu ita ne kaɗai mulki jam'iyyar ta rage ma ɗan Najeriya wanda muke mata kyakkyawan zato da ƙarfin Allah ita da za ta mana adalci, saboda jam'iyyar APC sun gaza, Janar Buhari ya gaza, Bola Ahmed Tinubu ya gaza, saboda shi aka kawo wannan gwamnatin. Bola Ahmed Tinubu ba wani gudun wanda ya bayar akan duk wannan masifun da muke ciki da bala'o'i da suke ma ɗan Najeriya yawa. Ba mu taɓa jin bakin Bola Ahmed Tinubu akan yana roƙon ma ɗan Najeriya wani sassauci ko yana ba da wani shawara akan ɗan Najeriya ya samu wani sassauci ba. Bola Ahmed Tinubu ya gaza, Janar Buhari ya gaza, sun saka 'yan Najeriya a cikin masifa, sun saka 'yan Najeriya a cikin kangi. Ɗan Najeriya ya rasa yadda zai yi. Don Allah ya so ya yarda, Alhaji Atiku Abubakar, shugaban ƙasa mai jiran gado, zai zo ya mulki Najeriya bisa kan adalci, bisa kan kyautatuwa, bisa kan tausayi. 'Yan Najeriya muna nan muna jiransa. Allah ya bashi, Allah ya riko da hannayen shi.
To a fara da
'Yan Najeriya.
To muna
ina kira ku ASUU su ci gaba da yaji aiki su dawo. In Allah ya so ya su dawo, saboda wannan gwamnatin ba ta kishi 'yan Najeriya. Ga kuɗi na an ji a ba su, ba mu ga wani dalili da zai sa a biya ASUU rabin albashi ba. Ba wani dalili. Dan akwai kuɗin nan banza waje ma suna kwashe kuɗin, ballantana su da suke ilmantar da 'yan al'umma, musamman 'ya'yan talakawa, saboda su 'ya'yan suna fita ƙasashen waje, suna yadda za su yi suka 'ya'yan ƙasashen waje. Mu dan talaka in ba wannan makarantun ba, ba mu da yadda za mu yi karatun. Makarantun gidan ma ya gagari dan talaka, da ƙyar dan talaka ke so ke karatun jami'a. Da fatan babu Allah ya shi gida lafiya.
To. To Allahumma amin.
Daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, bari mu ansa layuka ɗaya ko layi ɗaya ko ina jin ko biyu mu karkare shirin baki ɗaya.
Biyu, Kowanne na da minti
To bismillah, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa.
Na'am, wake kan layi?
Wa alaikum salam wa.
To da wa muke tare?
Malam Baba Kwamaran ne ya sake dawo, Kwamaran Nasiru Umar Gobir.
Oho, yawa, ɗazu ka fara magana sai layin ya katse. To bismillah, kana da minti ɗaya.
Na'am, da ina cikin magana akan ASUU.
Na'am.
Kamar yadda a faɗaɗa ya magana. Kamar yadda a faɗaɗa ya magana.
Na'am.
Magana cewa aka ci gaba da yajin aiki. Ni ma ina goyon bayan haka.
Na'am.
Da
Su ci gaba da yajin aiki?
Aiki.
Sai baba ta gani.
To.
Duk da cewa 'ya'yanmu ne talakawa ke makarantu.
To, me dalili?
Malam Baba, Malam Umar, duk mu riƙa adalci wa junanmu mu talakawa, shine Allah Ta'ala zai kawo mana shugabanni adalai. Ba don saboda son gwamnati ba, mutanen nan ana zaluntar su. 'Ya'yan talakawa ba su jin daɗi a makarantun ne, wasu a saman windo suke zama suna karɓar lecture, amma wani talaka ba ya san a faɗa haka, wani talaka ba ya san a faɗa haka, sai ya yi ma gwamnati kwaskwari ma. Wannan ba adalci ba ne a kanmu. In muna koyi dukkaninmu, addinan nan guda biyu namu ya koyar da adalci. Adalci shi ke kawo wallahi zaman lafiya, shi ke kawo ƙaunar juna, shi ke kawo komi ta fannin rayuwa. Amma saboda soyayyar gwamnati sai mutum, saboda soyayyar gwamnati sai mutum ya
To, na'am, to bismillah, sai a ɗan takaita, muna so mu ƙara waya ɗaya sannan mu naɗe tabarmar
Daga ƙarshe, ina ma babban bako fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan kuma ina tambayar shi tsohon ɗan sharhin nan nasu, Profesa Osoji, wata rana a gayyato mana Osoji ya zo ya mana fassara baki akan gwamnatinsu ta APC.
To, watakila zai isar masa da wannan saƙon kaji, amma bari mu ƙara waya na ƙarshe sannan.
Na ƙarshe na da minti 1.
To, bismillah, kana da minti 1. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Suidi Madauki daga jihar Kaduna.
Suidi.
Madauki daga jihar Kaduna.
To, bismillah Malam Suidi, barka da shigowa. Kana da minti 1 a gurguje, za mu naɗe tabarmar shirin.
To, idan aka magana kamar wannan da ake magana asusun nan. To, ni na magana wannan abu shiri ne aka yi, wannan shiri ne aka yi aka kawo wannan abin saboda 'ya'yan talakawa a kashe su.
To.
Hello?
Eh, muna jinka, kace shiri aka yi. To, ina jin wannan layi ya tafi, ina ga yallaɓai ka ji kiraye-kirayen dai da aka yi.
Muna da mintuna 7 ga baki ɗaya a
To, masha Allah. Ko me za ka ce a dunkule? Ko akwai waɗanda da ɗaya za ka?
A dunkule dai, wanda suka yi magana cewa Ahmed Bola Tinubu tuntuɓin harshe ne, kuma wannan sansarfar da ya wajen sakuwa da kan matattakala, a wato shekarunsa ne suka kai haka, duk mun yadda. Amma ka san wato masu kallon mu sun san cewa akwai zargi mai yawa na cewa mutumin nan ba shi da ƙoshin lafiya, kuma kujerar shugaban ƙasa ba kujera ba ce ta wasa, yana buƙatar mutum lafiyayye wanda zai iya raba dare yana aiki, saboda amana ce ta miliyan 200 da wani abu a hannunsa. Ba na inkarin cewa mutum zai iya tuntuɓin harshe, mutum zai iya tuntuɓa sawu, duk ana iya yi, amma me yasa ba za a nemi ingantacce wanda ke da ƙoshin lafiya ya nemi wannan kujera? Kuma wato bai kyauta a ce mutum yana taro ba haka yana kallon jama'a sun ya yi tuntuɓa harshe. Wannan tuntuɓa harshe ba ƙaramin aibi ba ne, kuma zai janyo masa wato ihu daga abokan adawarsa, kuma zai nuna cewa lalle mutumin nan zargin da ake na cewa ba shi da ƙoshin lafiya Zai iya tabbata a cewa watakila gaskiya, tunda yana magana hankalinsa baya wurin.
zai iya tabbata.
Dan duk mutumin da ke magana hankalinsa yana wurin ba zai irin wannan tuntuɓin hanci harshe ba wanda ya zame masa abin tsada. Kuma zancen ASUU, wasu sun kira cewa su ci gaba da yajin aiki. Ina ga wannan ba shawara ba ce ta duk mai kishin Najeriya. Bai kyauta a ce su ci gaba da yajin aikin nan ba, saboda 'ya'yan jikokin mu, kannan su, yayyen su, su ne suke karatun nan. Mu ba za mu so ba a ce Najeriya shekaru masu zuwa an samu dandazon jahilai. Mun fi so a Najeriya tana kafaɗa kafaɗa da Ingila da Amurka da ƙasashen duniya, kuma ba a kafaɗa da kafaɗa da zuciya ƙasashen da suka ci gaba sai ta fannin ilimi. To, wannan ina jin takaitaccen abin da zan iya faɗa.
To, akwai kiraye-kiraye watakila da aka yi, ko an ce Usoji ko saboda ya shiga harkar jam'iyya yanzu baya samun damar zuwa sharhi da ake.
To muna godiya ranka da dai bisa ga wannan gudunmawa da ka bayar, sai kuma watakila in mun sake gayyato ka.
Muna godiya sosai.
Insha Allah.
To, madalla.
Da muna godiya sosai. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu daɗe tabarman shirin, sai kuma gobe Alhamis idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Malam Mamun Saleh, wanda dama mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma masani a kan harkokin tarihi da siyasa, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudunmawa daga garuruwa ko bangarori daban-daban. Hakanan kuma da ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. To a daidai wannan lokaci muke cewa mu kasance gobe kamar wato wannan lokaci domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Ma'asala.
An ɗauke ko?